Gaskiya ce ya kamata ta zama mafita. Sai Allah ya kawar mai da dukkanin wannan ƙarya da ya shi zuciyarsa, radiyallahu ta'ala, hatta araftu anni lam anju minhu bi shay'in abada, har inda na samu sakankancewa na tabbatar da ƙarya ba za ta taɓa bani kuɓuta ba har abada, har abada. Fa ajma'atu sidqa, sai na tattaro gaskiya na kawai zan faɗa wa manzon Allah. Wa asbaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qadiman, manzon Allah ya wayi gari ga yanan yana tahowa. Kun san yaƙin dama, kun san ba a yi shi ba, yaƙin Tabuka ba a yi ba, ba a taɓa yaƙi irin yaƙin Tabuka ba. Manzon Allah bai taɓa shirin yaƙi irin yaƙin Tabuka ba, saboda yaƙi ne na tantance aya da tsakuwa kawai. A nan za a gane mummunin gaskiya, a nan za a gane munafiki. Manzo Allah ya kasance duk in za a tafi yaƙi ya tawarra, yakan bakatar da hankalin mutane. Na muku misali, in gabas za a yi yaƙi, sai manzo Allah ya ce ku mu shirya za mu yamma. Da an tashi fita sai a ga manzo Allah ya gabas, saboda an watsar da makiya. Amma ka je ka wani tarko a can, ya zama aikin banza. Shine sai bakantar da mutane. Amma ita yaƙin Tabuka, saboda wahalan da aka sani a cikinta, manzo Allah bai ɓoye ba, ya ce Tabuka za mu tafi, za mu tunkari mayaka 200,000, saboda haka kowa ya shirya, kowa ya tsa cikin munafunci. Su dama tun farko sun ji tsoro, sun ki fita. To Allah sallallahu alaihi wasallam ya taho, ya gabato Rasulullah qadiman. Wa kana idza qadima min safari bada'a bil masjid. Ya kasance adam manzon Allah duk in ya dawo daga tafiya, da ya dawo ba cikin gida ba. Eh, wannan sunna ne na manzon Allah, kai ma sai ka riƙe. Idan Allah ya sa ka yi tafiyan kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, kad daga dawowa ka fada cikin gida. In kana yin haka zaka dinga haɗuwa da ɓacin rai. Idan ka dawo ka fara aikawa da jakanka, ko kuma ka fara tsayawa a zauren gida ko a ƙofar gida, ‘ya'ya su fito su maka oyoyo, su shiga gida su isar da sako. Kaga in akwai abin da ba a so ka gani ko abin da kai adan ka baka son ganin su, zaka duk an kakkau da shi. To in ka shiga ba za ka yi ɓacin rai ba. Amma duk wanda daga dawowa ya fada ɗin nan da problem. To Adam manzo Allah duk idan ya dawo daga tafiya, ba da bil masjid, yana farawa da shiga masallaci ne. Faraka fihi raka'atain, da ya shiga zai raka'a biyu, summa jalasa lin nas, sannan sai ya zauna. Maƙwabta, sahabbai, ahalin sufa, a zo a yi ta ma manzon Allah barka da zuwa, barka da zuwa. Falamma fa'ala zalika, yayin da ya aikata wannan sunnar tasa da ya fara, da ya saba, ja'ahul mukhallafuna, munafikai wa'inda suka ki zuwa yaƙin nan, su kusan 80 da wani abu, sai suka taho, ya taziruna ilai, suka zo suna yankan hanzari ga manzon Allah, wa ya halifuna la, suna mai rantsuwan ƙarya: wallahi ya Rasulullahi, ba abin da ya hana ni fita sai kaza, matana ne ba lafiya, ko babana ne ba lafiya, ko kaza, ko marayuna ne ba mai riƙe mu. Irin wayannan ƙaryayyakin nan na munafunci, suna rantsuwa, ya taziruna ilaihi wa ya halifuna la, suna yankan hanzari ga manzon Allah, suna rantsuwa gare. Wa kanu bid'an wa 80, sun kai su sama da 80, su sama da 80 rajulan. Fa qabila minhu alaniyatahum, manzo Allah da yaji sun zo suna ta mai rantsa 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 rantse, sai ya amshi abin da suka faɗa din, saboda yana cewa inna ma ahkum biz zawahir wallahu yatawalla sarair, ni ina amfani da zahiri ne. Sun zo sun rantse, sun ce kaza ne ya tsare su, to shikenan, rashin zuwan ku Allah ya muku gafara. Sai ya bar su da Allah da baɗinin su. Eh, manzo Allah alaihi salatu sai ya amshi zahirin su, wastaghfara lahum, sai ya roƙan masu Allah gafara, wa wakala sara'irahum ila Allah ta'ala, sai ya danganta zukatansu zuwa ga Allah. Inda gaske ne Allah ya sani, in ma ba da gaske ba ne Allah ya sani, shi yasa hukuncin da zai musu. Hatta ji'tu, mai ba da labari Ka'ab bin Malik ya ce, har inda na taho zuwa ga manzon Allah. Falamma sallamtu, yayin da na yi sallama, manzon Allah sai ya dago kai sai ya kalle ni, tabassama tabassumul muqtabi, sai manzon Allah ya mun irin wata murmushi na irin ana fushi da kai. Ka san akwai murmushin daga ganin ta ka san irin na ana fushi da kai ne. Manzo Allah sai masa murmushi irin murmushin wanda ake fushi, wanda yake cikin fushi. Sun makala, sai manzo Allah sai ya ce ta'al, taho. Faji'tu amshi, sai na taho ina tafiya ina rara gefe, hatta jalastu baina yadai, har inda na zo gaban manzon Allah sai na zauna, har inda na zo gaban manzon Allah alaihi salatu wassalamu na zauna. Fakala ne, sai manzo Allah sai ya ce mini ma khallafak, menene yasa ka saba fitan nan, me ya hana ka bin mu yaƙin Tabuka ya ka?
Alam takun.